To malaika wata kissa, an sa abubuwa sun gudana tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya akan ijtihadi na addini, game da muka karanta tun a bara. Sayyidina Muawiya yana neman a ba da jinin, yana biyan jinin dan uwansa na jini, wato ainihin Usman ibn Affan, kuma yana ganin a kamo waɗansu haka shi Usman ibn Affan a yi musu hukunci. Sayyidina Ali yana kallon a'a, a saurara har a kafa khalifa, har abin da suka gudana akan da kowane su addini yake wa aiki, addini a manufashi. An sa a wannan lokaci an samu da yawa waɗanda suka yi shahada, domin waɗannan ɓangare da suka taho aka gwamza da wannan ɓangare, kowane su ba mai wata manufar duniya, don duniya ma bai ce ko yanzu ba ne sannan sanda ba a makula da duniya ba. Ko yanzu ma ga wanda yadda Allah yanzu da adda gidajen sama da ginin bulo da menene menene da motoci, kayan jin daɗi da makamantansu, balle wannan lokaci da gidajen kabana da ɗan ginin laka ga masu iyawa da ta duci, ko fanka babu, ko wutar lantarki babu, babu AC, duk waɗannan abin da ake babu masu na jin kayan jin daɗi babu ko su, sai dai kawai irin na zamaninsu. Shi ne kawo labarin cewa ranar alƙiyama, wato ga mabarkin da aka yi na Sayyidina Ali, shine ce Umar ibn Abdulaziz ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma jalisani inda, ya ce yayi mulki Annabi Abubakar da Umaru suna zaune inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa sallamtu wa jalastu, ni ma da zaune sallama da zauna. Yace ina nan zaune sai aka fa bainama ana jalisu us'utiya bi Ali wa Muawiya, ina nan zaune ga Annabi ga Abubakar da Umaru, sai an ka taho da Sayyidina Ali da Muawiya. Wa khila baitan waje, sai aka shiga wani daki, yi alaihim albab, an ka shiga da su gaba ɗaya daki, an ka aje cikin daki, an ka kulle su, za a zartar da abin da za a zartar su. Kamar a ce ana kotu, Annabi na zaune, shine shugaban alƙalai, ga Abubakar ga Umaru, an tabo da Muawiya da Aliyu, an shigo da su inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kare kowa babu su a ciki, ba a san ko tattauna mai ta aka yi. Ya ce haka ne mafarki. Kafin komai waye mafarki? Umaru na Abdulaziz. Wa bari mu je ƙarshe. Ya ce ina nan ina kallon me zai faru. Ya ce fa ma kana bi asra min an kharaja Ali radiyallahu anhu yaqul, ya ce sai ga can, sai ga Sayyidina Ali ya fito da gaugawa. Ni gaugawa yadda na ya fito da sauri, kamar mutum ya to yana murna yana sauri, ya fito ya ce ai har abin da ake zartarwa tsakanin mu da shi wallahi har an riga an yi, na rantse da ubangijin Ka'aba. Ya ce kawai da gaugawa kuma sai ga sayyidina Muawiya kawai ya fito yana bayan Sayyidina Ali yana gufira li wa rabbil Ka'aba, na rantse da ubangijin Ka'aba duk abin da ya faru an yaye mini. A ɓangaren malaman Ahlus sunna wal jama'a, saboda adalcin su, sun ce abin da ya gudana Sayyidina Ali shi yayi sawaba, shi adda lada biyu. Sayyidina Muawiya ijtihadin sa ya kuskure, lada guda gare shi. Ai Ahlus sunna mu iyaka adalci Allah, saboda mu Ahlus sunna wa baka cewa baka son Sayyidina Ali ba so ka, wala duk wanda baya son Ali ba so shi, duk wanda baya son Fatima Zahra shugaban mata Allah ba ma son shi, duk wanda baya son Hassan da Husaini ba ma son shi. Ai sahabban da muke kariya da yawan su an san wallahi ba su kai matsayin Sayyidina Ali ba, ba su kai kamar su Hassan da Husaini da muka fito muka yi tashi tashi ba ɗaya kansu. To ballanta wani ya taɓa Sayyidina Ali, da za a ga yadda za mu yi iyakacin abin da Allah ya ba mu yi ko Alhassan da Husaini, balle in nasu shugaban mata aljanna faɗi mata Zahra. To anan sai to wannan malam yana so ya nuna wannan waliyin Allah, wannan Aminul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz shine shugaban sarakuna masu adalci bayan sahabban Muhammadu Rasulullah.
A cikin duk mujaddidan yadda an ka fara yi, shine mujaddidi na farko mai adalcin da duk duniya ta yadda da Umar ibn Abdul Aziz adali na, kuma ya adalci wajen mulkin da Allah ya bashi. Shugaban masu adalci a Banu Umayya, in ka ɗebe sahabbai, babu kamar shi. Sannan ga ilimi, ga tsoron Allah, ga ilimi, ga tsoron Allah, ga adalci. Yana cikin wanda sayyidina, wanda Imam Malik rahimahullah, al-Imam Malik ya fara buɗa mu'addansa da riwaya wanda ke tafiya zuwa gare shi game da hukutu salat. Na'am. Malam ne ya kawo wannan dan kasa na alƙama, duk mai cewa ya shiga tsakanin abin da gudana daga Sayyidina Ali da Muawiya, kunya ne sai. Kamar yanzu ko nan a duniyance, tsakanin uba da ɗa, in ka shiga wata kunya zakai. Tsakanin mata da miji, ko uwa da uba sun sha shiga tsakanin mata da miji su yi kunya. Da yawa uba ka ce har kotu an uwa wata ta zo gida babu abin da ta zaune ba da mijinta. Muna gaya ma mata su bar kai koken mazan su inda uwayensu, mata da maza. Sai an kai uwayen nan ba sa son mijin nan, ita ko tana son abinta. Ba su maganin girma ne wajawo ita. Kai ma in kana gaya ma innaka, ƴan uwanka, matarka ta yi maka kaza, siyasa ɗan uwanka bai ko son ganin ta, siyasa innaka ba ta ko son ganin ta. Radda ɗai ko kana son ta, illa ƴan matsala ta Allah haɗa ka da ita, amma kana faɗa wa ƴan uwanka, in ba a tana ba duk su daga nan wai ba ka sakin ta, sai ka haddasa faɗa gidanka, innaka ba ta son ta, iyakka ba ta son ta, gwaggonka ba ta son ta, saboda suna ganin tana wahalshe ka. Amma kai kuma kana ɗan son abin kawa ba ka da aka yi ta ka kai ka jawo tana gidanka. To haka aka yi wata babu abin kawai ran nan sai ɗai ta yi tashi ta yi gida. Sai uwayenta sun kai ƙoƙarin da goga sun kai ƙara kotu. Ubanta ya zabura ya ɗuwa ya ce ma alƙali ko yana son arba auren. An hau kotu da ita da mijinta ana jawabi. Tun da ta gangaro ta gano abin da alƙali ka nuhi na raba auren, sai ta ce, ranka daɗe, kakka kashe mai aure da mijina. Sai baban ta ce, ni kika waɗi kunya za ki sa ni kotu? Ta ce, da Allah baba kai haƙuri, don Allah ka kashe auren. Kowa sai ƙarƙace da dariya kotu. Akwai matsala kenan. Kwanan bayan magajinmu wannan kada kadisin magaji na yake gaya mini, muna tattauna wani sulhun wasu a wani aure. Ya ce ai ka san ita kotu ana ta ana shari'a ba a kai ƙarshe ba. Sai ban labarin wata kotu, wata shari'a da sun kai. Ya ce da lauyoyin miji da lauyoyin mata an ka zo ana taƙaddama akan su lauyoyin miji a mata na neman a sake ta, su ga lauyoyin miji na cewa a'a, a dai mai ta. Ana cikin rigima ba sai lauyoyin mijin da ta sun ce su yanzu abin da suka so faɗa wa alƙali, maganar da ake ciki wai yanzu matan ka hona can Nijar tare da mijinta, har sabon mota ya sai mata kayan a wuce. Amma wanga abin wanda aka yi daban, amma wai kotu ta an ka dawo, amma kayan a dawo kotu sun shirya kansu har ya sai mata mota.